هازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. صلوات ربي والسلام على الذي بالحق جاء إلى العباد رسولا ورحمة للعالمين، إذا تلو قد فضلت أخلاقه تبديلا. صلوا عليه فذاك أمر إلهكم يعطي لمن صلى الثواب جزيلا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 2 shekara 2026, inda muke gabatar da ko kuma fara gabatar da tafsiri a wannan masallaci Masjidin Rahma, a kuma wannan wata na Ramadan, watan rahama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana rahama, inda za mu ɗora daga inda muka biyo da tafsirin Alƙur'ani tun daga farko har muka zo Suratul Ma'ida. Za mu tashi a aya ta 88 ne. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi a cikin wannan littafi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah ta'ala ka ba mu ikon bari. Duk abin da aka faɗa a cikin wannan littafi na rahama, Allah ka haɗa mu da shi duniya da lahira. Abin da aka faɗa na azaba, muna roƙon Allah ta'ala ka nisanta mu da shi. Allah ka ba mu ikon yin aiki da wannan littafi. Allah ka sa kada abin da za mu karanta ya zama hujja ainihin wato a kanmu ba hujja gare mu ba. Da haka za mu tashi a aya ta 88, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah ta'ala ya ce la yu'akhidhukum Allah, Allah ba zai kama ku ba ya muku uquba bil lagwi fi aymanikum, saboda yasasshiyar rantsuwa da kuke yi. Walakin sai dai yu'akhidhukum, Allah zai kama ku ya muku uquba bima aqadtumul aymana, da abin da zuciyarku ta kulla rantsuwa a kansa. Idan mutum yayi rantsuwa zai warware rantsuwar, Allah ta'ala sai ya ce fa kaffaratuhu, yadda zai ya kankare abin ya gyara matsalar shine it'am, ciyar da asharat masaki, miskine guda 10, min awsati, daga mafi tsada ko tsakatsakiyar ma abin da tut'imuna ahalikum, kuke ciyar da iyalanku, aw kiswatuhum, ko kuke dinka musu tufafi, aw tahriru raqaba, ko kuma mutum ya yanta baiwa. Faman lam yajid, Duk mutumin da bai samu damar ɗaya daga cikin wa'annan guda uku ba, to fa siyamu thalathata ayyamin, wajibi ne ya azumi kwanaki guda uku. Zalika, wannan hukuncin da ya zo daga wajen Allah shine kaffaratu aymanikum, kafarar rantsuwanku, idza halaftum, idan kuka yi rantsuwa da Allah. Wa hafazu, ku kiyaye, ku yi taka tsantsan da aymanakum, yin rantsuwa. Kadhalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tashkuruna, dan ku gode ma Allah akan ni'imomin da ya muku, ku bauta mai shi kadai, kar ku haɗa shi da kuwa. Allah madaukakin sarki da ya ce la yu'akhidhukum Allah, Allah ba zai taɓa kama ku ba. Wannan latin lati nafiya ghairu amila. Me yasa ya zamanto la nafiya ghairu amila? Saboda ba ta yin jazba ga fi'li mudari. Da haka sai ya zamanto yu'akhidhu fi'lun ne mudari'un marfu'un lil ghaib mabniun lil ma'lum mutasarrifun sahihun mahmus al fa'i ruba'iyyun mazidun bi harfi al alif wal ya'i min bab fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa fi'alan. Da haka sai ya zamanto wato asalin daga akhadha ne. Da haka sai zamanto la yu'akhidhukum, kum din damirun ne fi mahalli nasb maf'ulun bihi muqaddam. Allah sai zamanto fa'ilun mu'akkar ne. Sannan bayan kasancewarsa fa'ilun mu'akkar ne, sai zamanto lafzul jalala ismul lizzati, ismul lizzati al-aliyya al-munfarid bil uluhiyya al-wajib al-ma'bud bil haqqi الجامع لمعاني صفات الله الكاملة مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. ذاك wannan jumla ta la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, wato la mahalla laha, isti'nafiya, sabon zance ne Allah madaukakin sarki yake fara yi. Da haka sai zamanto wannan abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce la yu'akhidhukum Allahu, Allah ba zai taɓa kama ku ba da yasasshiyar rantsuwa. Allagau, in an ce allagau fil yamni, shine as-saqitu alladhi la yata'allaqu bihi hukm, yasasshen abin da ba shi da ratiwa da wani hukunci. Wa huwa indana an yi halifa ala shay'in, shine mutum ya rantsuwa akan wani abu, yadhunnu annahu kadhalika, yana tsammanin abun haka yake, walaysa kadhalika, kuma abun ba kaman yadda yake zato ba. Wa huwa, wannan shine maganan Mujahid. Wasu suka ce shine kanu ya halifuna ko halafu, sun kasance su sahabban Annabi sun yi rantsuwa ala tahrimi tayyibati ala banni annahu qurba. A ayoyin da suka gabata a baya, dalilin da yasa Allah ya ce musu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kakku halatta, kakku haramta wa kanku abin da Allah ya haramta muku. Sun zaci wasu ababe da yake halal ne a gurin su haram ne, sai suka yi rantsuwa suka halatta haramta wa kansu. Sai Allah ya ce musu kada su yi haka. Lokacin da wannan hanin ya sauka, sai suka ce to yaya za mu da rantsuwar da muka yi? Sai wannan ayat ta sauka, sai Allah ya ce musu la yu'akhidhukum Allah, Allah ba zai taɓa kama ku ba bil lagwi fi aymanikum. Wannan magana cewa mutum ya yi rantsuwa yana zaton abu haka yake, kuma daga baya ta bayyana abun ba haka yake ba, wannan yana cikin nau'i na abin da malamai suke kira da rantsuwa ta lagau. Kana wucewa ta guri kullum, doki ne ka sani a iya saninka ana ɗaurewa. Ka wuce, kafin ka je ka dawo sai aka ɗauki dokin, sai aka kawo raƙumi, sai aka aji. Sai kuka haɗu da wani a can, sai shi ya ce raƙumi ne a wajen, kai kuma sai ka ce a'a, doki ne. To sai gaddama ta tashi, kai ka rantse da Allah, ka ce ka rantse da Allah doki ne, shi kuma ya ce raƙumi ne. Ko da aka dawo sai aka ga cewa a'a, ai yanzu raƙumi ne a gurin ba doki ba.
To tunda kai sanda zaka wuce a abin da ka sani ne kai rantsuwa a kan shi, ko da an zo an ga sabanin abin da kai rantsuwa a kan shi, Allah ba zai kama ka da abin da kai kake zaton haka bane ko ka sani, daga baya sai aka san haka ya bayyana. Wannan shine la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Wajen al-Imam Shafi'i yace yabdu min al-mar'i min ghairi qasdihi, wato abin da ke bayyana ga mutum ba tare da ya nufa haka ba. Kaman ka haɗu da mutum, ina zaka je? Ce wallahi zan je masallaci. Daga ina kake? Wallahi daga gida nake. Ina zaka je? Wallahi zan je kasuwa ne. Wanda zaka ga irin wannan rantsuwan ta saba da bakunan mu. Baka tambayi mutum ba a abin da bai buƙatar ya rantse kuma ya rantse maka. Da wannan shine la yu'akhidhukum Allah, Allah ba zai kama ku ba, bil lagwi fi aymanikum. Fi'ilin akada da aka yi amfani da shi a nan gurin, sai aka yi masa ƙari, sai zamanto kaman babi ne na mufa'ala, wanda aka ce yu'akhidhu mu'akhadatan. Al-asl wannan fi'ilin yadullu ala al-musharaka bayna isnaini, sai dai a nan gurin bai nuni akan ainihin wato haka. Fi'ilin akada da duk abin da ya zo na maddarsa wanda yake da alaƙa da littafin Allah ya kai fi'ili wajen 273 a cikin Alƙur'ani. A wajen malaman tafsiri wanda suke la'akari da ɓangaren abin da ya shafi alwujuhu wan nazair, fi'ilin akada yana zuwa da ma'ana kusan guda 10 a Ƙur'ani. Ma'ana ta farko, al'akhzu yana zuwa da ma'anan alƙabulu, karɓan abu. Allah ya faɗa cewa fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru, sai ce ma'awahum an-nar hiya maulakum wa bi'sal masir. Da haka anan wajen al-aqdu ma'anarsa shine al-qabul, Allah madaukakin sarki ba zai karɓa ba. Sannan wannan yasa Allah ya ce wa annabi khudh min amwalihim sadaqatan, Allah ya ce tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Da haka khus anan da ma'anan alqabul, karɓa ne. Da haka Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqati wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Kaga nan wadan wa ya'khudhu as-sadaqati, ma'anarsa dai hawa wa yaqbalu as-sadaqati, Allah shi yake karɓan sadaka din. Sannan al-akhdhu a Qur'ani yana zuwa da ma'anan al-habsu, tsare abu. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa ‘yan uwan Annabi Yusuf sun ce, "Qalu ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan khabiran fa khuz ahadana makana inna naraka minal musin." Da haka al-akhdhu anan da ma'anan al-habsu, kamar yadda yace qala ma'adallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu inna idan la khasirun la zalimun. Sannan al-akhdhu a Qur'ani yana zuwa da ma'anan al-azab. Allah ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Saboda haka wannan ne yasa Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hama wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Allah sai ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowanne da ma'anan mun masa azaba saboda zunubin da ba haka bane kawai. Sannan al-akhdhu a Ƙur'ani yana zuwa da ma'anan al'atlu. Allah madaukakin sarki yace kaddabat qablahum qaumu nuhin wal ahzabu min ba'dihim wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu. Kowanne da aka turo musu manzo nan liya'khuzuhu shine dan su kama annabin su kashi. Sannan yana zuwa da ma'anan al'asu, a kama mutum a tsire shi a mayar da shi fursunan yaƙi, kamar yadda Allah ya ce fa idan salaka al-ashhurul hurum, sai ce faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum, sai ce wa khuzuhu. Sannan yana zuwa da ma'anan al-ibadatu, ibada. Allah ya ce wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma takhadhtumul ijla. Da haka ba wai riƙar ɗan maraƙi ba, bautawa ɗan maraƙin suka yi. Sannan yana zuwa da ma'anan alharquna abu. Allah ya ce wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara fa akadhatkum as-sa'iqatu. Da haka nan gurin sai tsawa ta ƙona su, shine da ma'anan al-akhdhu. Sannan yana zuwa da ma'anan al-akhdhu, kama abu, shine Allah ya ce wa id akada Allahu mithaqal ladina utul kitaba. Sannan al-akhdhu a Qur'ani yana zuwa da ma'anan al-istihlalu, halatta abu.
Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a, sai ce ata'khuzunahu buhtanan wa isman mubina, sai ce wa kaifa ta'khuzunahu. Nan al'akhdhu da ma'anan al-halalu, ka auri mace sai ka ji baka san ta, za ku rabu. Allah yake inkari cewa in kana so zaka musanya wata mata da wata mata, ka ɗauki tarin dukiya ka bata, sai ce kakka halatta wa kanka karɓan wani abu. Ce yasa Allah yake wa kaifa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Sannan yana zuwa da ma'anan al-imsaku. Allah ya ce walamma raja'a Musa ila qaumihi gadbana asiba qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, sai ce a'adiltum amr rabbikum wa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akihi yajruhu ilayhi. Wannan ɗaya daga cikin ma'anonin al'akzu. Da haka wa'annan ma'anonin guda 10 da Allah madaukakin sarki ya faɗa a nan gurin, la yu'akhidhukum Allahu da ma'anan Allah ba zai kama ku bai muku azaba bil lagaw fi aymanikum, shine ma'anar da yake ɗauka. Wal mu'akhadhatu mufa'ala min al akhdhi da ma'anan al addi wal muhasaba. Yuqalu, larabawa sukan ci, akan ci akhadahu bi kaza ay addahu alaihi, idan ya ƙididdiga masa abu ya ƙirge shi, li yu'atibahu aw yu'aqibahu, dan yi masa azaba ko ya masa uquba akan wannan abu. Ka'ab bin Zuhair yana cewa la ta'khudni bi aqwalil wushat wa lam adnibu in kasurat fi al aqawil. Da aka sai ya zamanto nan gurin al-akzu da aka yi amfani da shi, ɗalibai na luga su kiyaye. Galibi idan aka ce ƙatala ya kashe, ƙatala kuma musharaka ne wanda yake nuna cewa da wannan da wannan, wannan ya kashe wannan, kaman daraba da daraba, kaman khasama da khasama. A ma'ana ta kusa wacce ta fi hararowa a ƙwaƙwalen ɗalibai shine yana ba da musharaka baina sinin, tsakanin ɓangarori guda biyu. To nan da Allah ya ce la yu'akhidhukum Allah, aka amfani da fi'ilin da yake nuni akan fa'ala yufa'ilu, la yadullu ala al-musharaka wa inna ma yadullu ala al-mubalaga, yana nuni ne akan mubalaga, kaman wallazina hum ala salatihim yuhafizuna, mubalaga ne, shine abin da aka yi amfani da shi a nan gurin. To sai Allah madaukakin sarki ya ce to ba zai kama ku ba. Da haka sai ya zaman tufal mufa'ala huna lil mubalagati fil akhdh in laysa fihi husul al fi'l min al janibayn, domin da kai da Allah a wannan ɓangaren ba tarayya ku kai da shi ba, kai kana yi shi yana yi, ballantana a ci ya musharaka. A'a, shi kadai ke yin azaba. Shi yasa ya faɗi cewa la yu'adhibu azabahu ahadan. In ya tashi zai maka azaba, wallahi ba wanda zai iya maka azabar da zai maka. Wannan yasa idan an tafi lahira, don waɗanda suka shiga wuta ka gane azaba za a yi ta ƙwarai, ita ma kanta mutuwa sai a kashe ta. Kai burin ka mutu babu mutuwa. Wanda in ɗan adam ne zai maka azaba a duniya, akwai matakin da za a kai da ka mutu shikenan, kuma bai da ikon ya ce to bari in dawo maka dare in ci gaba da maka azaba. Amma Allah subhanahu wata'ala da yake shi kaɗai ke azabar da ba mai irin tashi, sai ita ma kanta mutuwar ya kashe ta. Kai gurin ka mutu ba za ka iya taɓa samun mutuwar ba. Ibnu Abi wato Sa'ud, wanda ya rasu 922, a tafsirinsa da ya kawo cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, sai ce al-lagwu fil yamin as-saqitu alladhi la yata'allaqu bihi hukmun, wa huwa indana an yahlifa ala shay'in yadhunnu annahu kadhalika wa laysa kama yadhunnu. Sai ya kawo cewa wannan ita ce magana ta Mujahid da waye da waye har zuwa ƙarshe. To wannan bil-lagwi fi aymanikum, alba'u harfu jarrin ne, sannan ba'u sababiyya ne. Da haka allahu ismu majrurun bil ba, fi harfu jarrin ne, ayman ismu majrurun bil fi wa huwa mudafun kum mudafun ilayhi. Da haka jar wa majrur yana da ta'alluqi da yu'akhidhu fi aymanikum, shi ma jar wa majrur wa huwa mudafun. Da haka wannan suka ce allagaw masdar ne na laga idan kana kalaman qata'an, in yi magana da yake akwai kuskure a ciki. Yuqalu, akan ce laga yalgu lagawan kasa'a Wato kasa'a, akan ce laga yalga, wato yana da fuska biyu: akan ce laga yalgu da wawan, akan ce laga yalga da alifun. Sai dai kaman sa'a yas'a. Sai dai suka ce lugar da Alƙur'ani ya amfani da ita shine wacce take da wawu, ba wacce take da ainihin wato alifun ɗin ba. Al-Imam Al-Qadi Muhammad bin Abdullah bin Abubakar ibn al-Arabi al-Mughafiri al-Ishbili al-Maliki, wanda ya rasu hijira 400 ko 543, da ya zo sai kawo cikin tafsirin shi ya ce: al-mas'alatul ula al-lagwu fi kalam al-arab makhsusun bi kulli kalamin la yufidu. Idan an ce allagaw a yare na Larabci, ya keɓanci duk wata magana da ba ta da amfani. Ya ce wa qad yantaliqu ala ma la yadurru, akan faɗe shi akan abin da ba zai cutar ba. Da ya kawo wannan ayar, sai kawo waccan ayan ta Suratul Baqara. Allah ya ce: la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Nan kuma walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana. To a babi a gidan balaga, me dalilin da yasa Allah ya amfani da lafazin bima kasabat a Suratul Baqara? Me dalilin da yasa Allah ya amfani da lafazin bima aqadtumul aymana anan? Akwai dalili, ba haka bane kawai. Sannan Allah ya ce: walladina la yashhaduna az-zura wa idza marru bil lagawi marru kirama, da kuma walladina hum anil lagawi mu'riduna, da kuma wa idza sami'u anil lagawi a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtagil jahilin, da wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walgaw fihi la'allakum taglibun. Kaga nan atada hayaniya wacce ba ta da amfani. Sannan haka yan aljanna, Allah ya ce: la yasma'una fiha lagwan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukuratan wa ashiya, da kuma la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama, la yasma'una fiha lagwan wala kizzaba, yatanaza'una fiha ka'asan la lagwan fiha wala ta'sim, la tasma'u fiha lagiya. Wannan a cikin aljanna kenan. To da haka fi aymanikum, al aymanu shine allagiya allati la yaqsiduha al-halif, rantsuwar da za ta faru wanda shi mai rantsuwar ba haka yi nufi ba, bal tajri ala lisanihi adatin min ghairi ta'qidin wala ta'kidin, takan gudana a harshen mutane ba tare da kullawa ba ko karfafawa. Wallagaw ma yajri fil kalami ala ghairi qasdin aqdin wala qasdin, wa yutlaqu al-lagwi ala al-batil min al-kalam. Maganar da take ba ta da kyau akan faɗe ta da ma'anar lagaw. Wal aymanu jam'u yamin wa huwa al-qasam, shine rantsuwa. Wa asluhu min al-yumni, asalin wannan kalmar ta al-ayman da jam'in sa yazo daga al-yumni. Me ma'anan al-yumn? Shine albaraka, albarka. Sammaha Allah ta'ala bidhalika li'annaha tahfazu al-huquqa. Allah ya kira rantsuwa da yaminu ne saboda da ita ake amfani a tsare haƙoƙi. Yanzu maganar DNA ta fito, yanzu ana ta hayaniya a kanta a mataki na duniya. Shin yanzu a matsayinmu na musulmi ya halatta yin amfani da DNA don a gane mutum ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne, ko bai halatta ba? Ya halatta ko bai halatta ba? Kaga an yi sabani tunda ana samun takaddum ko. Shin ya halatta yanzu ana rigima a ce yanzu a je a yi gwajin DNA don a gane wannan ɗan na mutum ne ko ba nashi ba ne? Ko mu asali a musulunci muna da hanyar da idan ana rigima don a gane mutum ɗan shi ne ko ba ɗansa ba ne, akwai hanyar ko babu? Akwai. Kenan saboda an samu taƙaddum na zamani, waccan hanyar da Allah ya ɗaura mu akan ta, sakin ta za a yi a kama wannan ko wannan ɗin, sakin ta za mu koma kan waccan. Eh, saboda in kuka lura yanzu 'yan boko sun ruɗe, din da aka samu wata matsala sai a ce a je a yi mai DNA. Mu kuma ba za mu taɓa karɓar wannan hanyar ba, saboda misali guda ɗaya, ɗazun nan kafin in fito karatun nan wata likita ta faɗa mun cewa ana samun kyasa-kyasai a wajensu wajen gwaje-gwaje.
Wani ya zo bai da HIV, an yi gwaji an ce yana da HIV. Ɗaya kenan. Yanzu ɗaya daga cikin hikimar da ya sa shari'ar Musulunci ta ce mace ta yi idda idan an sake ta, kuma aka karkasa idda gida-gida, aina daga cikin dalilin shine ba a so a ɗauki ɗan wani a kai ma wani. Wannan yasa yau in ka saki mace da ciki babba, sai ka sake ta yanzu bayan la'asar, bayan magariba da ta haihu ta gama idda. Ba shi ba ne ƙa'idar shari'a? To yanzu an samu na'urori a zamanance da ana iya zuwa a auna mace a gani tana da ciki ko ba ta da ciki. Akwai na'urorin ko babu? To yanzu za mu koma ne cewa yanzu idan an saki mace, a je a asibiti a auna a gani, in tana da ciki shikenan, to ta idda ta jira ta haihu. In ba ta da ciki, in bincike na asibiti ya nuna ba ta da ciki, ta aure, ba sai ta idda ba. Zai yiwu? Me yasa ba za mu koma wancan hanyar ta asibiti ba? Saboda masu aikin mutane ne, suna iya kuskure. Tana iya yiwa akwai cikin su ce babu, kuma tana iya yiwa babu cikin su ce akwai. Amma wanda ya saukar da dokar ya alamu ma kana wa ma yakunu kaifa yakunu, shi ya san yadda tsarin yake. Da haka an kira rantsuwa da al-yaminu ne saboda ana iya amfani da ita a tsare haƙƙin mutane. Lokacin da namiji yake zargin mata ko wasu dalilai suka bayyana, hanyar da shari'a ta sa sai dai a sanya littafin Allah ya zama fasila tsakani. Ba gashi nan a Suratul Nur ba? Ta rantsuwa guda kaza, ya rantsuwa guda kaza, in an je na biyar ɗin ga abin da za ta faɗa, ga abin da zai faɗa, sai dai a jira kuma Allah ya hukunci. To da haka wannan hanyar da mutane suke ɗaukowa irin waɗannan sababbi, a ga cewa an samu taƙaddum ɗin da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar na wahayi ba a buƙatar shi, ba su san cewa ba ƙaramin kuskure suke yi ba. Mun sha faɗa, mun ce dukkan wani ilimi da ka sani a doron ƙasa, in ka cire wahayin da annabawa ke zuwa da shi, in dai wani ilimi ne da wani ɗan adam zai yi takama da shi a duniyance, wallahi in ka ɗauko ilimin sai ka ga wannan ilimin akwai wata dabba a cikin shi, ita ce malaman ɗan adam ɗin. Kuma ka ɗauko duka, yanzu ba kwa ganin yanzu a ƙasashen Turai yanzu, duk yadda ɗan sanda ya ƙware da horo da sanin ya kamata da waye wajen kama wasu abubuwa, sai an ɗauko kare kuma an mai training a airport. Karen da shi da ɗan sandan wa ke shiga gaba? Eh? Sai fa abin da karen ya nuna cewa akwai matsala sannan ɗan sandan zai gane akwai matsala. Wannan shine. So duk yadda za a samu taƙaddum na zamani, akwai abubuwan da yadda Allah da Annaba suka tsara su, haka ake bar musu yadda suka yi tsari. Wanda yake ganin an samu wani ci gaban da ya zo da ilimin da ya wuce na Allah da Annabi, ba ya kaga wannan kuma ai sai a hankali. To da shi ake tsara haƙoƙin mutane. Shi yasa al-yaminu daga al-yumnu ne, albarka. Akwai matakin da za a kai ba yadda za a iya tsara haƙoƙin mutane, to sai dai a sa rantsuwa ta zama fasila tsakanin mai ja da wanda ake ja ne, sai a raba gaddama kawai don haƙƙi ya tabbata. Kuma za ka ga musulmi duk lalacewarsa yana da wuya a kai matakin da za a rantse da Ƙur'ani ya dai rantsuwa da Ƙur'ani lokacin da ya san bai da gaskiya. Kuma za ka ga Allah bai taɓa wani lamuni ba ya iya ƙarfin hali ya ɗauki littafin Allah akan haƙƙin da ba nashi bai rantsuwa, Allah ya ƙyale shi aka tafi lahira bai ajiye aya akan shi ba. A taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. To wannan shine dalilin da yasa aka ce mata al-yaminu. Ibn Ashur a littafin sa na tafsiri At-Tahrir wa Tanwir yake faɗa cewa al-aymanu jam'u yamin, wal yaminu al-qasm wal halif, wa huwa dhikru ismillahi ta'ala, shine ka ambaci sunan Allah, aw ba'da sifatihi, ko sashen sifofin Allah, aw ba'da shu'unihi al-ulya, ko sashen abin da ya shafi Allah madaukakin sarki, aw sha'airihi, ko wani sha'air na Allah. Yace faqad kanat al-arabu tahlifu billahi, Larabawa sukan yi rantsuwa da Allah, wa bi rabbil ka'aba, su ce mun rantsi da ubangijin Ka'aba.
Wal qasmu indahum bi hurufin, sukan yi rantsuwa a gurin su da wasu haruffa min hurufil qasmi salasa. Akwai alwawu wal ba'u wat ta'u. Mutum ya ce wallahi, tallahi, billahi da sauran arfas. Wa rubbama zakaru lafzan halaftu wa aqsamtu. Wani lokaci sai su amfani da wannan lafazin, mutum ya ce aqsamtu ko a halaftu, na rantsi da Allah, da makamantan irin wa'annan. Allah ta'ala ya maɗa mana cewa ya amfani da lafazin wannan al'aimanu a nan gurin jam'insa, amma da ma'ana mabambanta. Ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nasi wallahu sami'un alim. Kaga nan gurin Allah ya ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, shine kar ku ɗauki rantsuwa da Allah ku sa shi ya zamanto mani'an alal khairi, ya hana ku yin alkhairi. Da haka Allah ya ce kada a yi haka. Sai kuma wannan ayat ta biyu da muka kawo, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Sai wannan ita ce ta uku. Sannan akwai ainihin wato a wannan ita ce ta uku, da kuma idan halabtum wahfazu aymanakum, da kuma walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabuna wallazina aqadat aymanuhum. Sannan na kuma wala takunu kallati naqadat gazlaha min ba'd quwwatin ankathan tattakhiduna aymanakum, da wala tattakhidhu aymanakum dakalan bainakum fatazilla qadamun ba'da subutiha. Sannan qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwa al-alimul hakim. Da kuma wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim, da kuma cewa aw yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim do aqsamu billahi jahada aymanihim. Irin wannan ayman Allah ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani ya kai guri so 30, wanda na 30 ne ya ce ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum. To al ayman wani lokaci yakan zo da ma'anar rantsuwa kamar yadda ya zo a nan, wani lokaci ya zo da ma'anar da bayi suka mallaka, wani lokaci ya zo da ma'anar hannun dama. Shi yasa suka ce al-yaminu a Qur'ani yana zuwa da ma'anan farko akwai al-udul ma'ruf alladhi tumasilu shimal, gaba sananniya wacce take kishiyantar dama. Yanzu nan ba dama ba ne, shine al-yaminu. To kana iya ganin kuma al-ayman, kishiyar dama shine hagu. Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafin sa da hannun wa? Hannun dama. Fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni banantu anni fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu bima hani'an bima aslaftum fil ayyamil wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi. Kaga yamin, shimal, yamin kishiyar shimal, kishiyar me? Kishiyar da. Wannan yasa Allah ya tambayi Annabi Musa ya ce kishiyar shine hagu. Sannan akwai al-yaminu da ma'anan alquwa, kamar malakum la tantiqun faraga alaihim darban bil yamin. Sannan akwai al-yaminu da ma'anan al-halif, rantsuwa, wanda shine muke magana akan shi. Sannan akwai al-yaminu jam'in sa ayman da ma'anan alƙawari, ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, nan alƙawari ake nufi. Sannan akwai addini, al-aymanu da ma'anan addini ko yamin. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun qalu innakum kuntum ta'tunana anil yamin. Sannan akwai al-abidu, bayi, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi wa man ladhi fi dulubi raqi rizqihim ala ma malakat aymanuhum. Sannan akwai al-yaminu da ma'anan aljanna, wa ashabul yamini ma ashabul yamin, wannan yana zuwa daga ciki. Sannan wato akwai ta ɓangaren daman koda ba hannun dama, kaman wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimali, wannan yana ciki. Al-imam al-Qurtubi ko kuma al-imam Ibn al-Arabi da ya zo sai yake cewa wannan akwai matsaloli a ciki, akwai maganganu kamar haka. Na farko ya ce mai malamai suke nufi da lagawul yamini? Sai ya ce sun kawo magana guda bakwai.
Na farko shine abin da muka fara kawa, abin da zai faru a harshen ka ba tare da nufin rantsuwar ba. Na biyu, ma ya halifu fihi ala dhanni, abin da za ka yi zaton haka abin yake, sai ka yi rantsuwa saɓanin haka ya bayyana. Wannan ita ce maganin al'imamu Maliku. Wasu suka ce lagawul yamini ita ce rantsuwa da Allah da za ka yi a cikin fushi. Wani abu ya faru sai ka fusata ka rantsi da Allah. Wasu suka ce du'a'ul insani ala nafsihi, mummunan addu'a da ɗan adam da zai yi wa kansa ya shiga cikin la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Kamar mutum ya ce in ban aikata kaza ba to kaza ya same ni. Sannan wasu suka ce al-yaminul mukaffira, rantsuwar da mai ita in yana iya yin kafara. Sannan ko rantsuwa ta mantuwa duk ya shiga ciki. Abinda suka faɗa kenan. To a nan wajen akwai wata matsala. Shi rantsuwar da Allah ba zai kama ɗan adam a kanta ba yi kafara, kamar yadda bayani zai biyu. Abin da ya kamata ka yi, ka yi rantsuwa da Allah ka ce ba za ka yi ba. Ko kuma ga wani abu ka tashi, wato baka tashi ni baka yi niyyar yi ba, akasin haka abin da za ka yi, kai rantsuwa da Allah ka ce ba za ka yi ba. Ko kuma ya kamata ka yi wani abu, kai rantsuwa ka ce ba za ka yi ba. Ko kuma me ɗaya kishiyar Hausar ta ƙwace mu. Eh? Ko ba za ya kamata abu ne za ka yi, ya kamata ka yi, kamar misali ba ya kamata in zo tafsiri ba, sai wani abu ya faru sai a ɓata min, sai rantsuwa da Allah in ce to wallahi ba zan zo tafsirin ba. Daga baya sai na ga cewa in zo in yi tafsirin shine mafi alkhairi. Ai kaga ina da daman in warware rantsuwar, in zo in yi me, in zo in yi tafsirin. Ko kuma abu ne ba shi da kyau in rantsi da Allah in ce na rantsi da Allah sai na aiwatar. Daga baya in ga bai kamata in yi abun ba, to yana da damar in yi me, in warware, in fasa yin abun, in zo in yi kafara. Amma idan mutum ya yi rantsuwa da Allah akan ƙarya da gangan, wannan rantsuwar tana da kafara? Eh? Me yasa wannan rantsuwar abu ne ka san ƙarya ne kuma ka rantse da Allah akan shi, me yasa ba ta da kafara? Me yasa wannan take da kafara? Saboda to wancan, ai wannan ma ina sani an ɓata min rai, ya kamata in zo tafsiri, sai na ce na rantse da Allah ba zan zo ba. Ba haka ba ne? Ko kuma a'a, wani abu ya faru ka ce ka rantse da Allah sai kai ma wani kaza, kuma abun ba mai kyau ba ne, sai ka ga daga baya bai kamata kai ba, sai ka fasa, kai ka fara. Ko ya kamata in yi, sai na zo na yin, sai ne ka fara. Amma wannan abu ne kana sana ƙarya ne kuma ka rantse da Allah, wataƙila wajen rantsuwan ma duk ta'akidatu na rantsuwa, ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum ya rantse kuma yana sana ƙarya ne. Wannan rantsuwar idan mutum ya yi ta, ita kafara na gyara tsakanin ɗan adam da bawa in an yi ta, ko ba ta gyarawa? Eh? To kaga tsakanin malamai akwai khilafu. Suna ganin duk wanda ya rantsuwa da Allah akan ƙarya, girman laifin da ya yi, wallahi kafara ba zai warware matsalar ba, sai dai tuba saboda muninta. Ina fata an fahimta. Ita laifin, girman laifin da mutum yi a wajen Allah, wannan kafara ba zai warware matsalar ba, wallahi sai dai a koma a tuba saboda girman ta. Shi yasa za ku ga kamar yadda za mu kawo yawan rantsuwa da Allah, musamman mutum ya rantse da Allah akan ƙarya, wannan sifa ce ta munafikai. Shi yasa zaka ga a ƙarshen ayan sai da Allah ya maimaita ya ce mana wa hafazu aymanakum, to ku kiyaye rantsuwar da za ku dinga yi, saboda ba abu ba ne mai sauƙi. Amma yanzu ku kalli yadda mutane aka ɗauki rantsuwa yanzu, eh, musamman sojojin baka. Mutum zai shigo wani ƙarya zai bi wani fa, amma wajen ƙaryar sai ya yi mai eh. Al-imamu Abu Zar da Gifari yana zaune, ya ji manzon Allah ya ce salasatu, nau'in mutane guda uku, la yukallimuhum Allah, Allah ba zai magana da su ta mutunta a gobe alkiyama ba, Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, sannan suna da azaba mai riɗi. Sai da ya ji Annabi ya faɗa har su uku. Da ya ji manzon Allah ya faɗa har su uku, sai ya ce: "Khabu wa khasiru, man hum ya Rasulullah? Sun taɓe, sun yi hasara, suwaye?" Da Annabi ya tashi zai lissafa, sai ya ce akwai wanda yake siyar da kayan siyarwarsa da rantsuwa da Allah ta ƙarya. Da Allah, a yan kasuwa akwai su ko babu? Eh, akwai. To ka sani, in kana ɗan kasuwa aka zo aka tambaye ka akan abu, kai rantsi da Allah akan ƙarya, wallahi girman laifin da kai yafi ƙarfin ka mai kafara, sai dai ka tuba. Wannan kuma sai ka je ka nemi sharuɗan da malamai suka kawo kusan guda 9 zuwa 10 na tuba, sai ka tuba, ka haɗa da istighfari, ka bi da aiki mai kyau. In ya ga dama ya karɓa, dan sai ya ga dama, dan ba wanda ke sa Allah dole. Ko akwai? Da haka sai Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan: La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, walakin, sai dai, yu'akhidhukum, Allah yana kama ku ne, bima aqadtumul aymana, da abin da zuciyarku ta kudirce rantsuwa akan shi. Da haka nan gurin alwawu ɗin nan harfu atfin ne, lakin harfu istidrakin ne muhammalun, li'annahu la yansabu lisma wa la yarfa'u al-khabara. Nan gurin lakinna, ɗaliban nahawu sun sani abin da ke biyo bayan ta ismu lakinna ne, sannan akwai khabaru lakinna. Amma a nan tunda ba za ce wannan aikin ba, shi sa aka ce muhmalun. Yu'akhidhukum kamar wancan ne, fi'ilun ne mudari'un marfu'un wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Kum ɗin nan shine fi mahalli nasb maf'ulun bihi, bi harfu jarrin ne mabniun ala al-kasri, ma wato alisul mawsul ko ta zamanto masdariya. An fahimta ai? Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana, Allah zai kama ku da abin da kuka kulla rantsuwa ainihin wato akan shi. Wannan alismul mawsul zai zamanto jimla ta aqadtumul aymana fi'lun wa fa'ilun wa maf'ulun bihi gaba ɗaya. Wannan jimla ita ce silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab kama ɗin nan. Abinda zuciya ta kudurce shi Allah zai kama dan adam akan shi. To sannan kuma bima aqadtumul aymana, aqada yu'aqidu taqidan, wanda masdarin sa kenan. To akwai kuma la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana, wanda al-Imam Shatibi yana faɗa cikin Shatibiyya, yana cewa: safa wa takunu ar-rafu hajjun hadd shuhuduhu wa aqadtum at-takfif min suhbatin wula. Da haka sai zamanto aqadtum da ma'anan ta'ahadtum wa tahalaftum, abin da kuka kulla rantsuwa da shi. In mun ɗauki qira'ar da take da alif, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana, tunda ai dole sai an samu bangarori guda biyu, da kai da wanda kuka yi rantsuwar kai da shi, sai zamanto kamar alƙawari kenan. Sannan akwai qira'a na walakin yu'akhidhukum bima aqadtum bitakfifi, ba tare da tashdidi irin wannan fiyan nan ba, shine da ma'anan aujabtum, abin da kuka wajabta wa kanku. Sannan in mun ɗauki wannan sai zamanto walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana, sai zamanto wannan ƙarfafawa ne, taukidi ne akan abin da kuka ƙulla rantsuwa, kuka yi azuma, kuka wajabta wa kanku cewa ga abin da za a yi. To in an yi wannan, to sai Allah ya faɗi hukunci cewa to in an samu wannan, fa kafaratuhu, yadda mutum zai yi kankare wannan shine it'amu asharatu masakin, zai ciyar da miskinai ainihin wato guda 10. Da haka fa'u ɗin nan da ta zo a cikin rabita ce li jawabi shart muqaddar ko fa'un al-fasihiyya. Kafaratu mubtada ne, huwa mudafun, wal ha'u mudafun ilayhi, it'amu khabar mubtada wa huwa mudafun, asharati mudafun ilayhi, masakin shi ma mudafun ilayhi, saboda ya zo a siga ta muntahal jumu. Da haka sai ya zamanto Allah ya faɗa a cikin ya ce faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratullah a baya. Da haka za mu tarar cewa ya hukumu bihi dawa adlin minkum hadayan baligal ka'bata aw kafaratu ta'am, har zuwa ƙarshe. To da haka sai ya zamanto wannan fa kaffaratuhu it'amu asharatu masakin.
Sai zamanto jumla kafaratuhu jawabu shartin muqaddar, ai in hanastum, in kuka yi rantsuwa, to kafara shine ga yadda za a yi a warware. Yadda za a warware shine it'amu asharati masakin, ciyar da miskinai guda 10. Yadda za a yi kenan. Wanda it'am a nan gurin sai aka yi amfani da masdar, sannan aka kawo rufa dan ya nuna cewa ciyar wajibi ne, domin fi'ili ne sulasi mazidun daga at'ama yut'imu, masdarinsa shine al-it'am. Allah ya faɗa a munasabobi da dama wajen ciyarwa, yace fa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, maganar zahari ko, min qabli an yatamassa. Sai yace fa man lam yajid fa it'amu 60 miskin, kaga ya ciyar da miskini 60, aw it'amun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. An fahimta ai? To nan gurin sai Allah ya ce to wanda bai samu ba, to ya ciyar da, wato farko, matakin farko, ciyar da miskini guda 10. Sannan kuma ciyar da miskinin nan guda 10 min ausati. Malamai sai suka ƙara wa juna ilimi, ausat ɗin nan shin ana nufin tsakiya ne ko ausat ismu tabdil ne, ana nufin abinci mafi tsada? Wasu suka ce ausat ɗin nan tsaka-tsakiya ake nufi, saboda dalilai da yawa. Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Sun ce har wa yau tsaka-tsakiya ita shine abin da yafi. Sannan Allah da ya ce hafizu ala salawati was salatil mi, kaga nan gurin ba sallah ta tsakiya ba, sallar da tafi. Kamar yadda Allah ya ce qala awsatuhu, kaga ba na tsakiyar cikin sa ba, babban cikin su ya ce alam aqul lakum laula tusabbihu. Wannan yasa wasu malamai suka ce da Allah ya ce min awsat, ba tsaka tsakiyar abinci za a ciyar ba, tunda ai horo za a yi maka mafi tsadar abinci. Haka Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Zadul. In kai rantsuwa zaka ciyar da miskinai guda 10, to sai a tafi restaurant, abinci da mai da nama. Yanzu nan su ja plate 10, a ɗauko calculator a buga. In ka ga kuɗin da suka ja, gobe in ka tuna in za ka yi rantsuwa, gaban ka zai faɗi. Ka san aka ce maka abu yana da alaƙa da kuɗi, to mutane na kiwa. A baka ga da aka ce in aka zo sallar jana'iza ba, duk wanda ya kuskure in yi ruku ya tafi kenan? Da Allah, ka taba ganin a sallar jana'iza wani saboda ya zo da damuwa? Ni dai wallahi ban taba gani ba. Liman ya yi kabbara za a yi sallar jana'iza, shi ma ya manta ya tafi. Tun da aka ce in dai mutum ya manta ya tafi, to shi ma ba zai bugawan. To sai kaga mutane sun kiyaye, ba a suka yadda a tafi ba. To da haka sai suka ce min ausati, ba tsaka tsakiya ba, abinci mafi tsada za a nemo a bayar, saboda punishment za a yi maka, ka kiyaye nan gaba in za ka yi rantsuwa ka tuna. Shi yasa sai aka fara kawo na farko it'am. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da fa musulunci ya bi wajen a rage wa mutane matsala, a kula da su wajen ciyar da su. Ka duba ka gani, abu kai ma Allah ba daidai ba, amma hanyar da zaka ba ka gyara, sai sanya matakin farko min awsati ma tut'imuna ahlikum, abincin da kake ciyar da iyalanka, kuma ɗauki mafi tsadan ko tsaka tsakiyar, da shi zaka yi mai, da shi zaka yi amfani dan a taimaki bayan Allah. Shi yasa wallahi bayan imaninka da Allah da ibadar da zaka yi, babu wani abu da zaka yi a doron ƙasa ya taimake ka irin Allah subhanahu wata'ala ya sa ka samu wani wanda ka ɗara shi a rayuwa kana taimakon shi. Babu. Na sha faɗa ina cewa da masu kuɗi da masu mulki da masu ilimi, duk sai sun fahimci jarrabawa ce. Wanda duk yake da kuɗi bai gane cewa tsamin shi Allah ya bai ɗauki kuɗin ya bashi don ya jarraba shi, to yana da aiki. Shi yasa kaga Allah sai ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzon Allah, sannan wa anfiqu, ku ciyar, mimma ja'alakum mustaqlifina fihi, da abin da muka sanya ku khalifanci a kansa. Kullum masu wadata ina faɗa musu, ka yadda da rufin asirin Allah ya baka, wani ya zo ka bashi.
Baina ashiyatin wa duhaha, in Allah ya ga dama sai ya karɓe abin da ke hannunka ko sannan wallahi gobe jibi ya sa maka buƙata, kai ma sai ka tafi wurin wani. Wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan yafi komai sauƙi a wajen Allah subhanahu wata'ala. To ciyar wannan yana da muhimmanci musamman a watan nan da muka shigo na Ramadana. Kakka damu da alwu'udul kadhiba, alƙawura na ƙarya da shedan yake kullum maganan ƴan uwanka da ke gefe da abokai da waye da waye. Ɗauki masu kuɗi a cikin garin Jos, duk wanda Allah ya ma arziki, in da ka ɗauke su za ka samu kaso 90% ba dukiyar aka bar musu suka yi arziki ba, Allah ne kawai ya ga dama ya musu. To in ko shi ke ganin dama yi aikin ne yake nashi ne, kakka ji tsoro, ci gaba da yi, shi ya san yadda zai yi da kai. Amma wallahi in ba haka ba, in dan wai matarka ce kake ganin ita ce matsala ko ɗanka, wallahi wani ɗan naka ma yana ganin cewa ba zai ji daɗi a duniya ba sai lokacin da baka. In ka tara kuɗi kana kwance, in lafiya ne baka da shi, wallahi daga lokacin yana ganin da ka mutu fa gafa irin motar da ya kamata ya shi. Abin da yake faruwa kenan ko faruwa? Ko kun san yana cikin hikimar da ya sa shari'ar musulunci ta ce dan a tsare ka kai mai dukiyar, idan wani wanda zai gaje ka ya zo ya kashe ka, shi ba zai gaji dukiyar ba? Da ba dan an yi wannan ba, da waɗanda za su dinga kashe iyayensu don dukiyarsu, mallahu bihim alim. Allah kaɗai ya san wannan. To tunda Allah idan an ɗauki ajiya an bashi ajiyar ba za ta taɓa tozarta ba. Ɗauki kayan ka ba Allah ajiya, tura su gaba, za ka je ka same su inda kayan ba zai tozarta ba. Amma Allah in dai waɗannan alwu'udul kaziba ɗin ka biyewa, to akwai matsala. Saboda haka ƴan uwa, tunda muna cikin watan Ramadana, wanda duk Allah madaukakin sarki ya ara musu dama, karka ce sai ya ishe ka. Babu ranar da ɗabi'ar ɗan adam zaka ce sai ka samu komai ya ishe ka. Manzon Allah ya ce law kana libun adam wadiyan, ɗan adam in yana da rami ɗaya na kuɗi to zai so a ce ya samu rami biyu. Yanzu wanda bai taɓa samun miliyan 10 ba zai ga cewa inda Allah zai bashi miliyan 10 yanzu, kai shi ma shi kenan yayi, illa ƙilan salaman salama. Amma wallahi da zaran miliyan 10 ta shigo, to buri zai ƙaru, zai ga cewa kai, yanzu ina ma wata miliyan 10 ta sake shigowa ya zama 20. Da wata miliyan 10 ta sake shigowa ya zama 20, to yanzu yana buƙata 40 kuma. Shi yasa manzo Allah ya ce walam yamla afahu, ba abin da zai cika wa ɗan adam burinsa in ba ƙasa ba. So dan Allah muna kira zuwa ga mutane da masu arziki, kowa da ya san yanayin da ƙasa take ciki da halin da take ciki, ba sai an yi magana ba. Mu da muke rayuwa unguwannin da talakawa suke, muke mu'amala da su, mun san yanayi da nauyi da girma na buƙatun da al'umma take da shi. Da haka ko mutum ɗaya kake da damar ka taimaka masa a wannan watan, don Allah duk wanda yake da halin da zai taimaki wani, don Allah a dinga taimaka ma bayan Allah masu kuɗi, a ji tsoron Allah a fito da kuɗi. Allah cewa wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da ya ba ku, ba ta ku bace, akwai mai ita, a fito da ita a baya. Da haka Allah madaukakin sarki ya ba da ikon fitowa a taimaki bayan Allah a wannan wata da dukiyar da ake da ita, ba dai a zuwa da kuɗi kan kabari. Wannan ita ce maganan gaskiya. Ana nuna mana lokaci yayi, yau ita ce rana ta farko. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.